Masha Allahu la quwwata illa billah. Kwanci tashi cikin taimakon Allah, Allah ya kawo mu shekara ta 1439 bayan hijirar annabin tsira sallallahu alaihi wasallam, wadda ta yi daidai da shekara ta 2018 bayan haihuwar Annabi Isa dan Maryam. Wadda wannan ita ce jerin shekara ta huɗu da ƙungiyar JIBWIS ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Balalau ke neman gudunmuwar fatun layya daga hannun 'yan uwa Ahlus sunna a faɗin Najeriya. Shin ko me wannan ƙungiyar ke gabatarwa da wannan kuɗi?
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan gini da al'ummar musulmi suke kallo shine ginin da a yanzu muka sanya a gaba, wanda muke karɓan tallafi da taimako na fatun layya. Mun cewa al'ummar musulmi a nan Najeriya, ku kawo gudumawarku don mu gina addini da shi. Kun kawo tallafi a shekara na farko na fatun layya, mun samu kuɗin da bai kasa naira miliyan 95 ba. Bayan nan shekara ta biyu mun samu kusan naira miliyan 75. Wayannan kuɗaɗe muka haɗa muka gina babban masaukin baƙi a wannan babban birni na Abuja, wanda muka sanya wa Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi don tunawa da babanmu wurin aƙida, kakanmu. To bayan wannan, yanzu wannan sakatariya tamu ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, muna bukatan mu gina katafaren masallaci, mu gina sakatariya, mu kuma gina ƙaramin clinic wanda za a zo a riƙa karɓan magani a wurin. To wannan shekara da ya gabata mun samu naira miliyan 94. Don haka me muka yi bayan biyan kuɗaɗen wato harka na Manara TV? Abin da ya rage muka ce mu so mu gina masallaci. To masallaci in ka rusa shi, ba inda al'ummar musulmi za su je su yi sallah. Sai muka ga akwai bukatan a gina wannan clinic. Bayan an gina shi, sai a mai da shi temporary masallaci da za a zo a so yin sallah a ciki kafin mu rusa babban masallacin don ginawa. Don haka wannan wuri da ake kallo clinic ne da aka gina da kuɗinku na fatun layya na bara, kuma har yanzu bai ƙare ba. Abin da ya rage, za mu ci gaba da ginin wannan masallaci, sannan kuma al'ummar musulmi za su ƙaura daga wannan masallacin su dawo nan clinic ɗin don ci gaba da yin sallar Juma'a da sauran salloli. Kuma an gyara shi ta yadda zai ɗauki al'ummar musulmi. A yanzu ma wannan wurin ya ma fi masallacin da muke ciki girma. Saboda haka alhamdulillah, za a so masalla nan da 'yan kwanaki kaɗan. Don haka nake kira ga al'ummar musulmi ko ina, ku kawo sadakan fatunku na layya zuwa ga dukkan masallatai na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a dukkan tarayyar Najeriya. Dukkan Ahlus sunna inda zai iya ɗaukan fatun layyansa ya kai makarantu ne na Islamiyya ko kuma masallatai ne na Juma'a ko na kamsu salawat, a kai don karɓan sadakan wannan fatun layya don ci gaba da wannan gini mai albarka. Za mu gina wannan masallaci in Allah ya yarda da sadakan fatun layya. Za mu gina sakatariya in Allah ya yarda da sadakan fatun layya. Za mu ƙarasa wannan gini na asibiti da sadakan fatun layya in Allah ya yarda. Za mu sa hasashin gini na jami'a na musulunci in Allah ya yarda da fatun layya. Ku yi ƙoƙari ku kawo sadakan fatun layyanku. Mun gano hanyar da za a kafa da'awa, a ƙarfafa da'awa ta hanyar mai sauƙi, wanda kai ka bayar, Allah kaɗai ya san ladan da za ka ci gaba da samu ko ka koma zuwa ga Allah. Wayannan ayyuka da aka bari aka yi su, an bar sadaka mai gudana in Allah yadda. Ku kawo sadakanku, mu kawo namu, kowa ya kawo don Allah. In mun yi haka, sai Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Duk abin da kuka gabatar za ku same shi a wurin Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.